المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin mu a cikin wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na littafin Alwajiz fi fiqh sunnati wal kitab al aziz, littafin da Abdul Azim Badawi ya rubuta. Allah saka masa alkhairi. Har yanzu muna nan a Kitabul Janaiz. Muna nan a Kitabul Janaiz. Yau muna 2025 miladiya. Wannan shine darasinmu na 45 a cikin wannan littafi mai albarka. Wannan da zai gyara ne. Shine darasinmu na 45 a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma mun zo yadda malam yake cewa wa yajibu imaqul qabri wa tawsi'uhu wa tahsinu. Yana wajaba a zurfafa shi wannan kabarin, sannan a yalwata shi kuma a kyautata shi. Wannan da ana so a yi wa kabari wannan. An Hisham ibn Amir qala lamma kana yawm Uhud usiba man usiba min almuslimin wa asaba an-nas jirahat, فقلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحفر علينا لكل إنسان شديد، فكيف تأمرنا؟ فقال احفروا وأوسعوا وأعمقوا وأحسنوا، وادفنوا الاثنين والثلاثة في القبر، وقدموا أكثرهم قرآنا. قال فكان أبي ثالث ثلاثة وكان أكثرهم قرآنا فقدم. Wannan hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi, wato daga Hisham ibn Amir yake cewa lamma kana yawm Uhud, wato a yayin da ranar Uhud ta kasance, ma'ana ranar yaƙin Uhud, usiba man usiba min almuslimin, wanda wato suka samu shahada ko ciyuka daga cikin musulmai suka samu, wa asaban nasa jirahat, sannan mutane suka samu raunuka, wasu kai shahada a Uhudu, wasu kuma suka samu raunuka. Wannan kuma shine abin da ya faru a Uhudu. Saboda ka gane cewa addini wani abu ne wanda kar ka ɗauka da sauƙi za ka yi shi. Addini wani abu ne da yake da cike da ƙalubale. Kaga dai suna da gaskiya, amma wanda gaskiya sun yi shahada, wasu sun samu raunuka. Faƙulna ya Rasulallah, sai muka ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, alhafru alaina li kulli insanin shadid, a ce mu tona wa kowane mutum ɗaya kabari, wallahi ya ma'aikin Allah wannan zai mana tsanani, muna neman sauƙi. Fa kaifa ta'amurna, da me kake umartar mu ya ma'aikin Allah? Faqala ihfuru wa awsi'u wa a'miqu wa ahsinu. Manzo Allah ya ce to ku je dai ku tona kabarin, ku yalwata shi, ku zurfafa shi, ku kyautata shi. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da shi. Sai ce wadfinul ithnaini wath thalathata fil qabr, tunda za ku samu wahala wajen yi wa kowa kabarinsa, to ku ringa sa mutum biyu, mutum uku, kabari ɗaya mutum biyu. Kaga in mutum 20 ne misali za su yi kabari guda 10, a guda 20, kaga yanzu ya ragu zuwa nawa? 10. In uku uku suke sawa ya ragu kila zuwa bakwai ko wani abu makamancin haka. Kaga an samu sauƙi, saboda shari'ar musulunci kullun sauƙi take so. Wa qaddimu aktharakum qur'ana, ku gabatar da wanda yafi yawan qur'ani a tare da ku. Domin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayansa ana gane kimar mutum ne ta hanyar gwargwadon yadda ya zama ya kwarance a cikin alqur'ani. Gwargwadon yadda mutum ya kwarance a cikin alqur'ani, to gwargwadon yadda yake samun kima kenan. Muna gane ha?
Da haka in kana so kai daraja, kai kima, to kai riko da Alqur'ani. Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka mai albarka. To duk wanda yake da alaka da Qur'ani zai yi albarka. Duk wanda hatta wa'azi za ga wanda wa'azinsa ya cika da ayoyin Alqur'ani, an fi gane wa'azinsa. Muna gane ha? Saboda shi Qur'ani duk wanda ya rabu da shi sai yayi albarka. Gwargwadon nisanka da Alqur'ani, gwargwadon rashin albarkarka. Gwargwadon kusancinka da Alqur'ani, gwargwadon albarkarka. Dala mun gane? Shi sa hatta a cikin kabari da za a sa mutum biyu, mutum uku, manzo Allah sallallahu alaihi sai ba da umarni ce wa qaddimu aktharahum qur'anan. In za ku sa mutum biyun ko uku, ku fara gabatar da wanda ya fi yawan Alqur'ani. Dan ko gabarin budewa zai tushi jikinsa ba zai fito ba sai wanda ba Qur'ani ya fito tukuna. Kaga wannan ai kima ce ga mahaddaci Alqur'ani. Muna ganewa? Shi yasa kana so ka samu setin rayuwa ya Alqur'ani. Qur'ani zai saita ka akan komai. Lala mun gane? Qur'ani zai saita ka akan komai. Shi yasa za ga lokacin da Allah madaukin sarki zai dora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nauyin wannan da'a, sai Allah ya ce masa qumil laila illa qalila. Ma'ana ya ringa sallah cikin dare, saboda sallah cikin dare za ta taimaka maka zama baka da tsoro, baka da kwaɗayi, saboda kullum kana tare da Ubangiji kana roƙonsa. Shi sa a cikin suratul Ahzab ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima. Haka ce ya ma'aikin Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan irshadi ne na Alqur'ani, saboda in ka samu jin tsoron Allah ka fi ƙarfin komai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sai aka ce da Annabi sallama to ka ji tsoron Allah. Sannan wala tuti'il kafirina wal munafiqina. Dole a cikin al'umma za a samu munafikai waɗanda suke bishe gaskiya saboda son zuciyarsu. Za a same su su bayyana muku imani a filis dai suna muku ɓoye-ɓoye. Shi sa Allah ya ce wala tuti'il kafirina wal munafiqina, kada ka kafare wanda ba su da imani, kuma kar ka munafikai waɗanda suke bayyanar da imani alhalin ba imanin ba ne a ransu. Saboda Allah ya kasance masani, ya kasance mai hikima. Sai ce wattabi' ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abin da aka ma wahayi daga wajen Ubangiji ka. Wannan shine mataki na gaba. Duk abin da zaka yi ka bi wahayi, saboda inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Sannan abu na ƙarshe, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. In ka samu wannan a cikin tarbiyyarka, ga sallar dare, ga tsoron Allah, ga barranta daga duk wani munafiki da kafiri, ga aiki da wahayi, ga dogaro ga Allah, to abin da za ka ƙara da shi ne abin da ke cikin suratul Ankabut da Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce wala dhikrullahi akbar. To sai ka dage da tilawan Qur'ani. Qur'anin kana bin sa, kana tilawarsa, mana kana aiki da shi kuma kana karanta shi. Kaga ka samu sallah cikin dare, ka samu bin Alqur'ani da kuma tilawarsa, ka samu tsoron Allah, ka samu zikiri, ka samu bara'a daga duk wani munafiki da kuma wani kafiri. To in Allah ya yarda wannan kafi ƙarfin duk mai kinka, ba abin da zai iya ma. Dan yana kinka ba abin da zai iya ma. Muna gane ha? To wannan shine amfanin Alqur'ani. Amfanin Alqur'ani kenan, zai nuna ma hanyar da zaka bi kai nasara, wanda za ga munafikai da kafirai to ba za su yi nasara akan ka ba, ba za su yi ba. Kuma wallahi tallahi ɗaya daga cikin su in ya ganka sai gabansa ya faɗi. Matukar kayi riko da wannan, yana ganin ka gabansa zai faɗi, saboda ko dai kafiri ne shi ko munafiki ne shi. Kuma duk abin da zai rinka yi na rashin gaskiya in ya ganka sai ya ringa ɓoyewa. Saboda me? Saboda riko da kai da waɗannan matakan. To shi sa manzo sallama ya ce wa qaddimu aktharahum qur'anan.
Ku gabatar da wanda ya fi Qur'ani a cikin su. Wannan bai shi mai Qur'ani falala ba? Qala, sai ce fa kana abi thalitha thalathatin, ya ce mahaifina ya kasance shi ma yayi shahada, ɗaya ne daga cikin guda nawa? Ɗaya ne daga cikin guda ukun da za a sa a kabari ɗaya. Wa kana aktharuhum qur'anan, sannan mahaifina shine yafi su yawan alqur'ani. Ka san zai zama abin alfahari ka taso ka samu mahaifinka mai qur'ani, kai ma Allah ya mai baiwa ka samu qur'ani. Wannan ba karamar baiwa bace a ce mahaifinka ba abin da iya sai karatun qur'ani. Baka same shi mashayi, baka same shi mazinaci, baka same shi ɗan caca ba, baka same shi wani mutum da yake yin wasu laifuka da za a iya goranta ma da su ko bayan ransa ba. A'a, baka yi wannan ba. A'a, ka same shi mai qur'ani. Yanzu kage sai ya ce wa kana abi thalitha thalathatin, mahaifina shine na ukun mutum uku. Wa kana aktharuhum qur'ana, kuma ya kasance ya fi su yin qur'ani, fa quddim, sai a gabatar da shi. To kaga wannan zai nuna ma yadda ake yin kabari, za a haƙa shi, a yalwata shi, kuma a mai zurfi, kuma a kyautata. Malam ya ce wa yajuzu fil qabri al-lahd wash-shaqqu li jaryan al-amali alayhima fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta in za a yi kabari ay lahadu ko ay shaqqu. Muna gane ha? Wani irin kabari ne al-lahdu ko al-luhudu? Suka ce shine wato rami, wato haka da ake yi a faɗin kabari, ba a tsakiyar kabari ba, a faɗin kabari. Muna gane ha? Shi kuma shakku shine wanda ake yin sa a ƙasan kabari. Lala mun gane? To shine sai ya ce wa yajuzu fil qabri al-lahd wa shaqqu li jaryan al-amali alayhima fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, walakin al-awwal afdal. Ya halatta ay lahadu ko ay shaqqu, saboda wannan shine aikin da ake yi a zamanin manzala sallama, ma'ana kala biyun nan ake yi. Ɗaya ana yin sa daga faɗin kabari, ɗaya kuma ana yin daga tsakiyar kabari. Sai dai na farkon yafi, shine al-lahadu. Ana Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala lamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana fil Madinati rajulun yulhid wa akharu yasrah. فقالوا نستخير ربنا ونبعث إليهما فأيهما سبق تركناه، فأرسل إليهما فسبق صاحب اللحد فلحدوا للنبي صلى الله عليه وسلم. Daga Anas dan Malik ya ce lokacin da manzo Allah ya wafati sallallahu alaihi wasallam, to a garin Madina akwai mutane guda biyu, ɗaya yana yin shakku, ɗaya yana yin lahadu. Sai sahabbai suka ce to wanne za mu kira daga ciki? Sai suka ce nastakhiru rabbana, za mu nemi zaɓin Ubangijinmu. Ta yaya za su samu nemi zaɓin Ubangiji? Wa nab'athu ilaihima, in mun yi istikhara, mun nemi zaɓin Ubangiji, sai mu aika mu ce kowanne ya zo. Fa ayyuhuma sabaqa tarakna, duk wanda ya zo to shi zai manzon Allah kabari. In mai lahdu ne ya zo shi zai, in mai shakku ne ya zo shi zai. Fa ursila ilaihima, sai aka aika waɗannan mutane guda biyu cewa ga Annabi sallallahu alaihi ya rasu, a zo a haƙa mai kabari. Fa sabaqa sahibul lahdi, wanda yake yin kabari irin na lahadu shine yayi wannan. Falahdu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi manzon Allah sallallahu alaihi kabarin da ake kira al-lahdu. Mun gane nan? Abu na gaba, wa yatawalla inzalal mayyiti walau kana unthar rijali duna nisa li'annahu al-ma'hud fi ahadihi sallallahu alaihi wasallam wa jara alaihi amalul muslimina hatta al-yawm. Wanda yake jibintar sa mutum a cikin kabari, ko da kuma mace ce za a sa a kabarin, to wanda suke sa ta a kabari su ne ar-rijal, maza ne suke sa dunan nisa. Ma'ana kenan ko mace ko namiji duk wanda ya mutu yake sa shi a kabari? Maza. Da Allah mun gane wannan shine wa yatawalla inzalal mayyiti walau kana untha, Shi mamacin koda ya kasance mace ne, to wanda zai sa shi a kabari ar-rijalu dunan nisa'i, maza ne banda mata. Li'annahu al-ma'hud fi ahdihi sallallahu alaihi wasallama, domin wannan shine abin da aka saba da shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa jara alaihi amalul muslimina hatta al-yawm, kuma a haka aikin musulmai ya gudana har zuwa yau ɗin nan da muke magana. Ba ka taba zuwa makabarta ga mata suna zura wani saboda mace ta mutu, a kawo matan unguwa ce su za su mata, za su jefa ta a cikin kabari? Ka taba gana haka? To maza ne suke. Sannan wa auliya'ul mayyiti ahaqqu bi inzali, ɗan uwan mamaci su suka fi cancanta su sa shi, wanda suka fi kusanci da kai su suka fi cancanta su sa mamacin a cikin kabari. Li umumi qawlihi ta'ala, saboda gamewar faɗin Allah ta'ala, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Wato ma'abota zumunci sashen su shi ya fi cancanta sashe a cikin littafin Allah. Da haka majibintanka su ne wanda zo su saka a cikin kabari. Ka rasu, kila akwai mahaifinka, kila akwai ɗanka, kila akwai wanka ko ƙaninka ko ƙanin mahaifinka ko kaza, to wannan su ne za su zo saka a cikin kabari. Duk wanda ba ma kula, kawai sai dai kowa ya zo yi. Ka san wani sa'an baka ganin imanin mutane sai an yi mutuwa. A nan ne mutum kowa zai sadu da a cikin makabarta, ana fitowa ya ci gaba da abin da yake. Ita kuma mutuwa, annabi sai zama ta yi mutuwa ta isha ta zama wa'azi. Mutuwa ta isha ta zama wa'azi. Wani abu da zaka duba, duk abin da zaka yi, ka yi shi a iyanan. Ba a neman lahira a lahira, ana neman lahira ne a duniya. Shi sa ya ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ne ya halicci rayuwa da mutuwa dan ya jarraba ya ga waye zai aiki mafi kyawu. So ake kai aiki mafi kyawu domin wata rana to zaka tafi lahira. Dole wata ran sai ka tafi lahira. Muna gane ha? Shi sa ita duniya kawai ana zama ne a cikinta dan ai mai, dan a nemi lahira. Kar ka yadda san zuciya ya sa ya zanto cewa kana neman duniyarka da lahirarka. A'a, ka nemi lahirarka da duniyarka. Kar ka yadda duk wani abu da ka sani zai cutar ma da lahirarka, kar ka yadda ka shiga ciki. Kar ka yadda, saboda wannan rayuwar zaka bata suna oleta, yanzu yanzu ko nan gaba. Wani ya ce man lam yamut abutatan yamun harama lil mauti ka'sun wal mar'u dha'iquha. Duk wanda bai mutu yana matashi ko yaro ba zai mutu in yi tsufa. Ita mutuwa wani kofi tana da wani kofi da duk wani dan adam sai ya dandane ta. Muna gane ha? Wani ya ce wa fina sihamun, wa fina sihamun menene gairu mukhti'atin, man fatahu al-yawma sahmun lam yafuthu gada. Lil maut fina sihamun ghairu mukhti'atin, man fatahu al-yawma sahmun lam yafuthu gada. Mutuwa tana da wani mashi a cikin mu wanda baya kuskure. Dan kaga yau bai same ka ba, to wata rana sai ya same ka. Shi sa mai hankali da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Malamai suke cewa wannan ayar kawai abin da take gama shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kai wa kanka hisabi tun kafin ai ma hisabi. Kalli rayuwarka, me kake yi wanda zaka muri lahirarka da shi. Ba abin da ya saka muri wannan lahirar sai biyayya ga Allah. Duk inda Allah ya ce to kai, ka zama mutum mai imani, ka zama mutum mai adalci, ka zama mutum mai son gaskiya. Gaskiya ko kan mahaifinka ta zo ka so ta. Muna gane? In ya saba gaskiya ka dai so gaskiya, domin ita gaskiya ce take amfana mutum a ranar alkiyama. Hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. A ranar alkiyama Allah ya hada yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Yau ne ranar da masu gaskiya gaskiyar su za ta amfane su. Kamar mun ce da Allah me zaka musu, ya ce lahum jannatun. Aljannatai sun tabbata a gare su, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, za su dawwama a ciki. Bayan wannan radiyallahu anhum wa radwan, Allah ya yarda da su sun yarda da shi. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Shi sa duk abin da za ka koyi bayan gaskiya, ko me za ka koyi bayan gaskiya, wannan kuma shine abin da addinin musulunci ya koyar. Idan za ka kalli abin da Qatada ya faɗa kamar yadda yake a cikin tafsirin Ibn Jarir al-Tabari game da ayar inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Ai wani bawan Allah ne ya ɗauki abu ya je ya sa shi a gidan Bayahudi dan a ce Bayahudin ne ɗauka ba shi ba, wanda wannan yana daga cikin munafikai. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya saukar da aya 5 yana kare Bayahudi. Me yasa Allah ya kare Bayahude? Dan Bayahude yana da gaskiya. Ba Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Zaka samu mutanen da suka fi kiyayya ga masu imani su ne Yahudawa da kuma mushrikai. Wa qalat al yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudawa ba sun ce Allah yana da ɗa. Wannan kace Allah yana da sama da ƙasa so suke kekece kawai a tashin alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsakum wa 'addakum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Wannan mummunan aikin da Allah baya so Yahuda sun yi wa Allah. Kai Yahuda suka ce bai yadullahi maglula, wai hannun Allah marubuci ne. Duk da wannan manganin da munanan manganu da Yahuda suka faɗa, amma za a ɗora wa Bayahude laifin da ba nasa ba. Allah ya saukar da ayoyi a jere har guda 5 yana kare wannan Bayahuda. Yace inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allaha kana ghafurar rahima ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أمن يكون عليهم وكيلا. Allah ce mun saukan ba da Alƙur'ani da gaskiya don kai hukunci tsakanin mutane. Kar ka zama wato mai taya maha'inta rigima, mutum maha'inci da yake cutar al'umma, kar ka shiga ka tare masa fada. Aka ce da Annabi sallama wastaghfirillah, ka nemi gafarar Allah, inna Allaha kana gafurar rahima. Wala tujadil 'anil ladhina yahtanuna anfusahum, waɗanda suke cin amanar kansu kada ka ringa tare su kana jayayya akan su. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima, Allah bai san mutumin da yake mai yawancin amana mai yin zunubi. Sai Allah ce yastaghfuna minan nas, suna ƙoƙarin boyewa daga mutane, su ɓoye mutane gaskiya. Dan adam zai zama ba abin da baya so sai wani ya gane laifin da yake, amma ba ruwansa da Allah ya gane laifin da yake. In dan damfara ne zai je ya damfara, in dai mutane ba su gane ba shi ruwa ta sha. In macuci ne zai je ya cuta, shi dai in dai mutane ba su gane ba ya sha. In ɓarawon gwamnati ne zai je ya saci dukiyar gwamnati, shi dai in mutane ba su gane ba ruwa ta sha. In ɗan siyasa ne ko malami mai sai da al'umma, ba ruwansa zai je ya siyar a bashi kuɗi, shi dai in dai mutane ba su gane ba shi ya san yadda zai da Allah. Kuma Allah yana sane da abin da suke yi. Allah ce wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah yana kewaye da duk abin da suke aikatawa. Sai Allah ce ga kunan ku ne kuke musu kuke jayayya a kansu a wannan rayuwar ta duniya, to in an je lahira ku fito ku tare musu.
Ko ku zama wakilansu. In za a yi musu azaba, ku ce ku kun yadda a yi musu azabar ko a barku. To wannan ayin fa duka an saukar ne don a kare Bayahude. Kuma shi addinin Musulunci in dai gaskiya ce, ko ta waye ban mai ake. Abin da zai baka mamaki shine shaidan ya zo da gaskiya, Annabi ya karba. Shaidan, manzala ya tabbatar masa da cewa gaskiya yi. Manzala wakilta Abu Hurairah ya ringa karɓar zakka ana rabawa. Sai shaidan ya zo zai ɗiba, sai Abu Hurairah ya riƙe, sai ya ce ka gani nan fakiri ne, ina da buƙata, sai ya bashi. A na farko da ya je, manzal sallama ya ce masa, ya ce ƙarya yake. Na biyu ma ya ce ƙarya yake. Sai zo na uku, Abu Hurairah ya kirke shi, ya ƙi sakinsa. Sai ce zan baka wata addu'a, idan ka yi ta Allah zai ajiye ma mala'ikan da zai ringa gadin ka har gari ya waye. Sai ce to gaya mu. Sai ce ita ce Ayatul Kursi. Manzo Allah ina tambaye Abu Hurairah, ya ce ya kuka yi da mutumin ka jiya? Shi ma ya tambaye shi, ya ce ya kuka yi da mutum? Ya ce ga yadda muka yi da shi. Manzo Allah ya ce ƙarya yake. Ya ce har ya bani addu'a ya ce kaza. Sai ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Manzo Allah ya ce gaskiya ga ma da ya ce in ka karanta Ayatul Kursi Allah zai ajiye ma mai gadin da zai ringa gadin ka har safiya. Amma mugun makareci ne. Ashe hatta mugun makareci da ƙaryarsa ta bayyana, in ya faɗi abin da yake gaskiya ne, karɓa ake yi. Ba za ka zo ka ce ai wannan makareci ba ne, a ko wannan bai hude ne, a ko wannan mawaƙi ne, a ko wani, a abin da ya faɗa shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? In gaskiya ne sai a karɓa. Shine ma'anar ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wannan gaskiya bata bayyana ba, sai aka ce ku bincika ku tabbatar. Muna gane ha? Amma wannan ya zo ya ce za a yi kaza kuma an yi, ya ce za a yi kaza kuma an yi. To wannan za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Za a karɓa, saboda ya zo da gaskiya. Shi sa in ba mu zama masu adalci ba, to kawai za mu zo mu rinka ɗirkaniya ne. Al'umma mu ta shiga ɗirkaniya ne. Kowa burinsa ina za a ba shi kuɗi. Wannan yana da cikin abin da ya kashe mana arewanmu. Kowa kuɗi. Sai ga mutum yana da biliyan 10, amma zai iya siyar da al'ummarsa don ya samu ƙarin biliyan 2. Za ka iya samun wannan. Ɗan siyasa ne, jagora ne, yana da kuɗi, amma duk abin da zai kashe ariyarsa shi zai yi don a ba shi kuɗi, sai ka rasa me zai yi da kuɗin. Ga talakan da bai da kuɗin da sai kai miliyan 10, amma yana rayuwa cikin kwanciyar hankali, yana ci, yana sha, yana ibada, ba abin da ya dame shi. Amma shi yana da biliyan 10, amma zai iya yadda a kawo abin da zai cuci al'ummarsa don shi ya haye. Za ka samu wannan cikin 'yan siyasa, za ka samu cikin wannan cikin manya, za ka samu wannan cikin malamai, za ka samu cikin wannan cikin duk wani ɓangare na mutane da ka sani. Wallahi akan kuɗi wani zai iya kai babansa, wallahi akan kuɗi, wallahi wani zai iya sayar da babansa akan kuɗi. To shi sa ba abin da zai ‘yanto mu a wannan arewar da kuke gani, wallahi sai dai mu koma ga Allah mu dage da addu'a. Mu koma ga Allah mu dage da addu'a. Amma in dai ba mu koma ga Allah ba, in ba divine intervention muka samu ba, in ba Allah ne ka mana ɗauki ba, ta za ka iya faɗa da wannan 'yan siyasa? Su suke da kuɗi, su suke da security, su suke da komai. Amma in dai muka yadda muka koma ga Allah, muka yi riko da gaskiya da adalci, wallahi Allah zai kawo mana tanyo da agaji ta inda mu zata ba. Ko malamai na Allah su ji tsoron Allah, su ringa wa'azin gaskiya. Shi mai wa'azi yana yin wa'azi ne dan abu biyu. Baka isa ka canja komai ba dan kana wa'azi, amma kana yin wa'azi ne akan ka'idar ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan kai ka bayar da uzuri a gurin Allah, Allah ya yadda ka faɗa. Su kuma wanda ake wa'azin su ma dan su ji a cikin su maiwa a samu wanda suke jin tsoron Allah, wanda zai ji tsoron Allah ya daina abin da yake na laifi. Amma wannan al'ummar ai tana cikin ɗimuwa, tana cikin damuwa. Kuma wallahi ba abin da zai mai da mu kan hanya ta daidai, wallahi malam, sai dai koma ga Allah.
Amma akwai mutanen da a shirye suke sai da ku gaba ɗayan ku. Kawai sun gamsu da inda da kuɗi, to duk wani rashin mutunci, duk wani barna za su yadda kawai a yi, kuma kowace irin barna aka yi za su kare. Akwai su. Sai dai fatanmu shine duk wanda yake yin al'amarinsa dan Allah, Allah ya taimaka masa. Duk wanda yake yi dan siyar da al'umma, Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganinsa, Allah kai mana maganinsa. Wa awliya'ul mayyit ahaqqu bi'inzalihi li umumi qawlihi ta'ala wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Wa li hadith Ali radiyallahu anhu qala, kuma saboda hadisin Aliyu, Allah ya ƙara, wato Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce gassaltu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa dhahabtu anzuru ma yakunu min almayyit falam ara shay'a. Yace na wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ringa dubawa ko irin abin da ke samun mamaci zai samu manzon Allah sallama, sai zama bai same shi ba. Me yasa? Saboda manzon Allah ba irin kowane dan adam ba ne, ko ga jikin ya canja ko wani abu da ya saba, manzon Allah bai, jikin sa yana nan wato yadda yake. Wa kana tayyiban hayyan wa mayyita, manzo Allah ya kasance a tsarkake yana raye da kuma lokacin da mai yayi wafati yana na tsarki. Duk abubuwan da 'yan adam suke na canja halittar su, na wani ma ga kila bayan gida bayan ya rasu wani ya kaza wani ya kaza, za ga manzo Allah sallama bai yi wannan ba. Wa waliya dafnahu wa ijnabahu duna nas arba'atu, wanda suka ɗauki binne shi da sa shi a cikin kabarinsa banda sauran mutane, mutane ne guda huɗu. Na farko shine Ali ibn Abi Talib, kaga wannan dan uwansa ne, wal Abbas wal Fadl wa Salih maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne suka sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kabari. Wa luhida li Rasulillahi lahda wa nusiba alaihi labinu nasba, suka manzon Allah lahadu, sannan kuma suka ɗora bulo ko wani dutse a cikin kabarin manzon Allah, suka sanya shi a cikin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yajuzu lizawji an yatawalla bi nafsihi dafna zawjatihi li hadith Aisha radhiyallahu anha qalat, kuma ya halatta miji ya jibinci binne matarsa in zai iya, miji ya zo ya jibinci binne matarsa, saboda hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, tace dakhala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi al-yawm alladhi budi'a fihi fa qultu wa ra'sa. Tace manzo Allah sallallahu ya shigo gare ni lokacin da aka fara manzon Allah wahayi, sai nake cewa wai yana, sai nace wayyo kaina. Sai manzo Allah ya ce wadittu anna dhalika kana wa ana hayyun, a ce zan so a ce lokacin da zaki rayu ni kuma lokacin da zaki rasu ni kuma ina raye. Fa hayyatuki wa dafantuki, sai in kintsa ki, shine in wanke ki, in sa miki likafani, sannan kuma in je in binne ki. To da wannan sai aka ce abin da aka fi so shine miji ya wanke matarsa, ya sa mata likafani, kuma shi zai sa ta a cikin kabarinta. An so yin wannan, amma akwai sharadi. Lakin dhalika mashrutun bima idza kana lam yata tilka al-laila, amma da sharadin ya zanto mijin bai yi jima'i ba a cikin wannan daren. Muna gane an fi son wanda zai sa gawa a cikin kabari ya zama a wannan daren bai kwanta da iyalinsa ba, ba fa zina ba, a bai kwanta da iyalinsa ba ta aure ma. Ana son wanda bai yi ba to shi zai binne. Shi sa manzala tambaya yake ce waye bai kusanci iyalinsa ba, to ku za ku sa gawa a cikin kabari. Kaga wannan mu ba ma yi. Wa illa lam yushra lahu dafnuha, amma idan da daddare ya kwanta da wata daga cikin matansa, to kuma ba shi zai sata a cikin kabarin ba. An fi son wanda za su sa gawa a kabari su zama ba su mu'amala ta auratayya ba. Wannan fa ana magana auratayya ta halali wacce in kai zaka samu lada, ba ta zina ba. Kaga wannan ashe wanda Allah ya tseratar. Na ji Abuja sai ake bani labari wani mutum ya kira wata yarinya daga Jigawa ya je Abuja don saraka shi. Yana cikin jima'i da ita kawai sai mutu. Kawai da aka zo rahoto ya ce an zo an ga dai irin manyan waɗansu irin ƙwayoyi da suke sa ƙarfin namiji.
Duk mai hawan jini ya guji irin shan maganin maza. In dai ka san kana da hawan jini, ka guji sha, dan zai fasa ma zuciya, ya fasa kwakwalwarka, jini ya shiga ma jikin jiki, ka je ka mutu. Ibn al-Qayyim ya ce abubuwa uku suna kashe mutum: yawan bacci, yawan cin abinci da yawan jima'i. Amma shi Bahaushe abin da ya ɗauka kawai je ya samu wani mai magani a bakin kasuwa, kawai ya ɗirka da daddare, kawai zo ya sa yarinyar mutane a gaba, wai shi ya tana ihu wai na wahala, wai shi ne ya gama biyan bukatarsa. Ya sa ta a wahala ta ringa ihu tana neman taimakon 'yan gidansu ko taimakon makota. Wai shi wannan shine zai fito majalisa yana ba da labari, ai jiya da na kama ta. Dan Allah ka ji mahaukaci. Da abinci da abin sha da bacci da jima'i, duka wannan buƙata ce. In buƙata ta zo a yi, in buƙata ba ta zo ba a bari. Wannan kawai shine. In buƙata ta zo a yi, in buƙata ba ta zo ba a bari. Akwai magunguna da za ka ringa amfani da su su taimake ka, su ringa raba ka da sanyi, irin kamar irin su tafarnuwa, irin su kanumfari, irin su citta. Za ga masu magani suna bayar wannan, ba su da side effect. Za ka sha, za su wanke ka, za ka dawo ɗabi'a ka ta namiji. Kuma da wanda zai ce ma ai lafiyayyen namiji shine zai minti kaza, kar yaki. Kowa da gwargwadon bukatarsa da gwargwadon yanayi. Kuma ta inda za a gwada an kana da aure, ai wata ran mintunan da kake sun fi wasu, wasu ba su kai wasu ba, kuma kai lafiyayye ne. Kuma mutumin nan ya je sha wannan maganin, ya je kashe kansa, kuma ya mutu yana zina. Yariyar da kanta faɗa ta ce yana cikin yin mu'amalar da ita kawai sai ta ga ya faɗo ya mutu. Ka je gurin Allah a matsayin ka cika kana zina. Allah ya tsare mu da wannan mummunar kaddara. Allah ya tsare duk wani wanda muka sani, duk danginmu, duk ƴan uwanmu, duk abokanmu, Allah ya tsare su. A ce ka cika da wannan mummunan aiki. To da haka dai wannan a aure ma kenan. Wa kana ghayruhu huwa aula bi dafniha walau kana ajnabiyan bi shart al mazkur. Da haka in an samu mijin matar ko dan uwanta ya zanto cewa yana da janaba da ya kwanta da iyalinsa, mun gane wannan? To wani wanda ba shi ba shi ya fi cancantar ya zo ya sata a cikin kabari, ko da ko ba muharraminta ba ne, amma da sharaɗin shi ma bai je ya yi mu'amala da iyalinsa a cikin wannan daren ba. Li hadithi Anas qala shahid nabnatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shahid nabnatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rasulullahi jalis alal qabri. Wata ‘ya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta rasu, manzan Allah yana bakin kabarin a zaune. Fara'aitu ainihi tadma'an, sai na ga idanunsa suna zubar da hawaye. Da aka zubar da hawaye ba kukan mutuwa ba ne, wannan tausayi ne, kamar yadda hadisi ya tabbatar. Dole wanda ka saba da mutum kuma ya rasu, to dole za a samu wato damuwa. Shi sa za ga wajen ta'aziyya ana cewa inna lillahi ma a'ata wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Da abin da Allah ya bayar nasa ne, da abin da ya karɓa nasa ne, kuma komai nasa yana da ajali. Ɗin nan kowa da ajalinsa. In kai tsayi rai wata sai dai ka an ce wani ya rasu, wani ya rasu, wani ya rasu. Wanda ya fi ka tsayi rai kuma ya ji labarin kai ma ka rasu. Da Allah mun gane? Thumma qala hal minkum min rajulin lam yuqarif al-layla. Manzo Allah yana bakin wannan kabarin ya ce da Allah a ya ce shin a cikin ku akwai wanda bai yi jima'i ba jiya da daddare? Saboda ana so a sa wannan yarinyar. Fa qala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce ana ya Rasulullah. Sai ya ce ni ne ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fa anzil, qala fa nazala fi qabriha. Sai ya ce sauko, sai sauka a kabarin yarinyar ya sata. Muna gane ha? To kaga kenan wanda yake sa mace, yake sa gawa, kowace irin gawa a cikin kabari, shine wanda a daren da za a sa gawar bai yi mu'amala da iyalinsa ba. Muna tambayar wannan? Ba ma yi. Kowa ya zo wani sa'in ma za a ga Kowa cafkowa zai kawai zai zuba. Wani ma ban wani ma dan caku ne. Haka zai zo kawai cafke ta ya jefa ta a ciki. Ai da ce imanin da mutane suke tsayawa akan kabari za su fito da shi da Najeriya ta gyaru. Imanin da mutane suke tsayawa da shi akan kabari, kaga mutum hankalinsa duk ya tashi, amma yana fitowa zai ci gaba da yin abin da ya ga dama. Magana ba aunawa, aiki ba aunawa, komai ba aunawa. Allah shirye da mu. Wa sunnatu idkhalul mayyit min mu'akhkhirati al-qabr li hadith Abi Ishaq qala awsa al-Harith an yusalli alayhi Abdullah ibn Yazid fa salla alayhi thumma adkhalahu al-qabr min qibali rijlay al-qabr wa qala hadha min as-sunnah. Hadisi ne cikin Sunan Abi Dawud. Aka ce sunna wajen samun mati shine a sashi ta wajen da kafa take, shine ƙarshen inda kabari yake, ta nan za a shigo da mutum, ba ta nan wajen kai za a sako shi ba. An gane? Ka ganta wajen kai aka sako shi kafar za a zuro, amma tun aka shigo da shi kan za a zuro, haka ne ko? Saboda hadisin Abu Ishaq ya ce ausal Harith an yusalli alaihi Abdullahi ibn Yazid. Al-Harith yayi wasiyar cewa Abdullahi ibn Yazid ya masa sallah, fa salla alaihi, sai masa sallah. Thumma adkhalahu al-qabra, sannan aka shigar da shi kabari, min qibali rijlayil qabri, ta fuskar inda kafar kabarin take, ta nan aka shigo da shi. Wa qala, sai ce hada min as-sunnah, wannan yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake yi. Shi yasa kuma da ka sani karantawa ake, ba da ka ake yi ba, komai sai ka karanta. Wa yuj'alu al-mayyitu fi qabrihi ala janbihi al-yamin. In za a kwantar da mamaci, za a kwantar da shi ne a sashen jikinsa na dama. Kaga sashen jikinsa na dama, kai yana ina? Yana gabas kai? Ba bawan Allah, na ke kai zai yi gabas. Kai yana kudu ko? Kafa tana arewa. In aka sa mutum a ɓangaren jikinsa na dama a lokacin zaka fuskarsa ta kalli alƙibla. Da Allah mun gane? Wannan shi ne nuna muhimmancin sallah. Hatta an ka mutu ake kalla alƙibla. Amma sai wani baya yi, ba ruwansa. Babu ruwansa. Wa wajhuhu qubalatal qibla, fuskarsa kuma tana fuskantar alqibla. Wa ra'suhu wa rijlahu ila yaminil qibla wa yasariha. Da kansa da kafafunsa suna ɓangaren daman alƙibla. Muna gane ha? Wa rijlahu ila yaminil qiblati wa yasariha. Wa ala hadha jara amalu ahli al-islam min ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila yawmina hada. Haka aikin sahabbai ya kasance, wato a zamanin manzala sallama har zuwa yau, har zuwa yau. Wa yaqulu alladhi yad'uhu fi lahdi, wanda zai sashi a cikin kabarinsa zai ce bismillahi wa ala sunnati rasulillah, ko kuma bismillahi wa ala millati rasulillah. Ka san kaje za a sa gawa kabari sai dai ka ji an ce min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha, wannan bid'a ne, wannan bid'a ne. Yanzu wani zai so ya ce ayar ce bid'a. A'a, ba ayar ce bid'a ba. A nan gurin ba ita annabi ya ce a karanta ba, ba ita annabi ya ce a karanta ba. Ita waccan ce min ha khalaqnakum, daga wannan ƙasar muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, ciki za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga cikin ku dai wani lokacin za mu fitar da ku, daga cikin ta za mu fitar da ku. Da haka annabi sallama abin da yake karanta bismillahi wa ala sunnati rasulillah, ko bismillahi wa ala millati rasulillah.
Muna gane ha? An Ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana idha wada'a al-mayyit fil qabr qala bismillah wa ala sunnati rasulillah. Hadisi cikin sunan Abi Dawud da sunan Tirmidhi da sunan Ibn Majah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai sanya gawa a cikin kabari sai ya ce bismillah, da sunan Allah nake sa wannan gawa, wa ala sunnati rasulillah, kuma akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wa ala millati rasulillah, akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa li hadithi al-Bayadi radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahu qala al-mayyit idha wudi'a fi qabrihi, mamaci idan aka ajiye aka sanya a sha kabarinsa, falyaqul alladhina yad'unahu hina yudau fil lahdi, waɗanda suke sashi a cikin kabari sai su ce bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Kaga kana da siga guda biyu, ko dai bismillahi wa ala millati rasulillah, ko bismillahi wa billah, ko kace bismillahi wa ala sunnati rasulillah, ko bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan hadisi ne sahih, hadisi ne hasan. Kaga mun koyi abin da ake karantawa in za a sa. Haka daga yau kenan sai a daina cewa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. An gane? Za ga abubuwa da yawa wanda aka saba da su kuma ba haka suke a cikin addini ba. An gane? Shi sa daga wani sa'in ka zo ka faɗi sunna to sai ka sha zagi. An gane? In ka faɗi sunna wani sai zage ka. To haka muka saba iyaye da kakanni, ina ruwanka? To wani bawan Allah da ake ba da hikaya cewa an gan shi na alwala ba daidai ba, sai wani ya je dan gyara masa ya ce kai yaro, tun kafin a haife ka nake alwala. Shi kuma ya ce baba, to tun kafin a haife ni ko kake kwaba? Da haka in ana son addini nan ya wanzu shine sai an faɗa abin da yake gaskiya. Me yasa Abdullahi dan Abbas da ya zo yana koyar da sallar gawa ya karanta Fatiha sai ya a fili da sura ya a fili, da ya gama ya ce na yi haka ne don su san gaskiya ne kuma sunna ne. Na haka duk abin da za ka yi zama ɗaya daga cikin biyu, in ababin ibada ne ya zama sunna, in ababin mu'amala ne ya zama gaskiya. Saboda gaskiyar ɗan adam ba ta ƙarewa. Amma wallahi duk lokacin da ka zo za ka yi rayuwa a ƙarya, to ita ƙarya tana filfilawa ne zuwa wani lokaci. Ka yi ƙoƙari ko akan waye ka yi gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Manzala sallama ya ce alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa ma yazalu ar-rajul yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. Manzala ya ce ina umarta ku da yin gaskiya, domin gaskiya tana kai mutum zuwa ga aikin nagarta, aikin nagarta yana kai mutum zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe yana yin gaskiya yana kirda don gaskiya ba har sai an rubuta shi a gurin Allah mai gaskiya. To in ku Allah ya rubuta ka mai gaskiya, abin da Allah yake nufi kai dan aljanna ne, dan ya ce hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum lahum jannat. Kai dan aljanna ne. Kuma wannan shine kambe na muhajir, wannan gaskiyar da ita muhajir suke alfahari. Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula, sai ce ulaika humus sadiquna. Wannan su ne masu gaskiya. Da haka duk muhajir kaga yan aljanna ne, haka kuma ansar. Sannan sai ce iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa ma yazalu ar-rajul yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba 'inda Allah kadhaba. Zala ce ina hana ku da yin ƙarya, domin ƙarya tana kai mutum zuwa ga aikata fajirci, aikata laifi. Shi kuma aikata laifi ko fajirci ba inda zai kai mutum sai zuwa wutar jahannama. Da haka mutum ba zai gushe yana ƙarya, yana kirda don ƙarya da bawa ƙarya kariya ba, har sai an rubuta shi a gurin Allah mugun maƙaryaci. To daga nan kuma shikenan wutar jahannama ta tabbata a gare ka, Allah ya tsare mu. Muna gane ha?
Wa yustahabbu liman 'inda al-qabri an yahthwa min at-turabi thalatha hafawat bi yadayhi jami'an ba'da al-faragh min sadd al-lahd. An so ga mutumin da yake wajen kabarin ya tura ƙasa guda uku, mana ka kamfata su uku ka zuba kai ma da hannayenka gaba ɗaya, bayan an gama toshe duk ƙofofin kabarin. Li hadisi Abi Hurairata, saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla ala janazatin, manzala sai sallama yi wata gawa sallah, thumma atal mayyita fa hafa alaihi min qibali ra'sihi thalathan. Sai manzo Allah ya zo biyo gawar, ya zo sai da ya ɗiba ƙasa da hannayensa mai albarka ya zuba har sau uku. Kaga duk gawar da manzo Allah ya wannan, ai ka san wannan gawa ta yi nasara, wannan gawa ta yi nasara. A ce wanda ya miki sallah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ya miki sallah shine manzon Allah. Ya nemi ceton gawa, in dai ba kafara gawa bace, to ina tabbatar ma cewa wannan gawa za ta shiga aljanna insha Allah. Muna gane ha? Shi yasa kullun ka ringa ƙoƙari kana zama da mutanen kirki, dan idan an zo yi ma sallah, mutanen kirki su ma sallah. Manzo Allah ya tabbatar a hadisi mun karanta ko, in dai mutane 40 wanda ba sa shirka suka ma sallah, Allah zai bayar da cetonka. Shi yasa ake son zama da mutanen kirki. Kar ka yadda ku yi haɗin baki da wasu mutane dan a cuci wasu, kar ka yadda. Kuma in za ka yi abota, ka yi abota da mutanen kirki, mutanen da kasan suna da imani, mutanen da kasancewa sun yadda da Allah, mutanen da kasancewa ba duniya ce gabansu ba. Ga hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Bukhari da Muslim, wasu mutane suka yi tafiya, Allah yana ba da labari da suka yi tafiya suka dawo cikin dare, ga ruwa, suka fake a cikin wani kogo. Suna fakewa wani dutse gangaro kawai rufe kogon. Da aka ba su da mafita sai Allah, ba wanda ya san suna ciki. Amma tunda mutanen arziki ne, abokan juna ne, sun haɗu akan bin Allah. Kawai abin da ya haɗa su shine bin Allah, ba ciwa ciwa ba. Bin Allah ne ya haɗa su, ba zalunci ne ya haɗa su ba, ba haɗin baki ba ne. A'a, gaskiya da gaskiya da imani shine ya haɗa su. Shi yasa duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi, ka tabbatar mu'amalar da za ka yi da shi ba ta saba ma shari'a ba. Kar ka yadda wannan ya zo ya faɗi aikinsa na alkhairi da ya dan Allah, shine na shayar da iyaye ko wani ya zo na ya ɗauki mai aiki yadda ya tattala mai dukiyarsa. Duk wanda ya faɗa aikinsa da ya dan Allah, sai ƙofa ta buɗe kaɗan, ba za su iya fitowa ba. Na biyu ma ta buɗe. Na ƙarshen ya zo ya magana akan wata yarinya da ta neme shi, amma bai har ya je zai yi ta mai wa'azi, ya ji wa'azin, ya ce Allah in ka san na bari dan kai Allah ka buɗe mana. Kawai ƙofa gaba ɗaya ta buɗe. Malamai suka ce wannan hadisin yana nuna cewa duk mutumin da za ka yi abota da shi zama mutumin kirki. Muna gane ha? Duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi zama mutumin kirki. Saboda in ka je kana abota da mutanen banza, za su je su kai ka hanyar da ba ta daidai ba. Kuma ta yaya ake gane wani mutumin kirki ne? In matashi ne, ka same shi yana yin karatun addini, ka same shi yana yin karatun zamani, ka same shi yana gwada sana'a. Wannan zai taimaka wa yaro ya zama mutum na ƙwarai wanda ake alfahari da shi. Amma in ka rasa ɗaya daga cikin wannan, to akwai matsala. Ba kai karatun addini ba, to akwai matsala. Ba kai na boko ba, ko da iya sakandare ne, to akwai matsala. Ba ka da sana'a, to wallahi akwai matsala. Daga ƙarshe sai cin haram ya zama shine aikinka. Kuma haram ɗin ma ka ringa kare ta, haram ɗin ma ka ringa kare ta. Yankinmu na arewa da kuke gani, daga lokacin da aka fara siyasa zuwa yau, wallahi ba abin da ya cutar da yankinmu muka zama koma baya sai da mu kawai da ake yi. Duk wanda ya samu dama To zai sai da al'ummarsa, duk bala'in da zai faru akan al'ummar nasa shi bai dame shi ba, bai dame shi ba. Kuma da wani zai zo ya ce a'a, wani abin da kake yi ba daidai ba ne, to nan za ka tsabage rashin mutunci, saboda dole sai ya kare. Da haka muka taho tun 1999 har zuwa yau. Yandan Allah da a ce mutanen arewa za su tunkari mai girma shugaban ƙasa su ce masa mu ba ma ƙyashin kai shekara 100 ma kana mulki, wannan ba ma ƙyashi. Da mu buƙatar mu yanzu ba wai a canja wani shugaban ƙasa ba ne da wani, ba wai buƙatar a canja wai Tinubu ba ne a kawo wani, ba shine buƙatar mu ba. Domin tun yaushe ake canjawa? Kwana-kwanan nan Yar'Adua ya tafi, Goodluck ya tafi, Buhari ya tafi, ga Bola Tinubu kuma. Amma duk wanda ya tafi sai ka ce kaga da Yar'Adua ya tafi, sai aka ce a zamanin Goodluck aka ce gwanda Yar'Adua. Da Goodluck ya tafi da Buhari ya zo aka ce gwanda Goodluck. Da Buhari ya tafi Tinubu ya zo sai aka ce gwanda Buhari. To Allah ya sa kan nan gaba idan an canja kuma a ce gwanda Tinubu. Allah ya sa. Ko mai ja mana wannan son zuciya, kowa kansa ya sani, kuma kowa zai iya yin kowane irin rashin mutunci don a bashi kuɗi. Da haka aka tun da aka dawo siyasa aka sai da mu gaba ɗaya. Duk lokaci sai an sai da mu, duk lokaci sai an sai da mu. Ba ma wakiltar arewan, ba ma wakiltar kanmu. Amma a yanzu za mu je mu ce shugaban ƙasa mu abin da muke so, dan Allah a taimaka a samar da tsaro a arewa. In an samar da tsaro kaga za a yi fatauci, za a yi noma, za a yi kiwo, kaga arziki zai zo. Mu nemi a buɗe mana boda ya yi mana. Muna gane ha? Mu nemi ayyukanmu da aka fara a gwamnatocin baya a ƙarasa mana. Inda muke da man fetur mu ma a fitan mana da kayanmu, a jawo mana ruwan nan. In shugaban ƙasa ya wannan, dan Allah duka ba zuwa mu ce mun zaɓe shi ba. Ashe matsalar ba ta ƙiyayya ba ce, matsalar ta yanayin da ake jefa waɗannan talakawan ne a cikin bala'i. Kuma talakawan suka zama ba su da wakilai, ma'ana ba su da wanda za su share musu wannan hawayensu a gurin shugabannin. Wanda ya rage musu kaɗai shine malamai. Na yi bayani a Abuja cewa dokar Najeriya akwai abin da kira rule of law, shine nobody is above the law. Akwai separation of power, judiciary da kowa ya samu power ta kansa. Shi sa a duk wani federal system of government sai an samu financial autonomy. Dan in kana mallakar kuɗin kanka ba ruwanka da wani, za ka yi abin da yake adalci ne. Kuma separation of power shi zai kawo check and balance, kowa a duba ya yi daidai ko bai daidai, kuma dole mutum ya daidai. To sai na danganta wannan da malanta. In malamai suka zama aikin su kawai su je gwamnati ta ba su kuɗi su biya bukatunsu su da 'ya'yansu, to kaga waɗannan talakawan su kuma sun shiga uku. Da haka talaka bai da mafita wallahi sai dai ya gyara tsakaninsa da Allah, ya dage da addu'a. Addu'a za ku ringa yi sosai. Ya Ubangiji Allah, ka shiryar da shugabanninmu, ka gyara mana ƙasanmu. Duk wanda ba zai yi abin da ya dace ba, ya Ubangiji ka kawan mana da shi, ka kawo wanda ya dace. Ba wanda ya rage al'umman nan sai malamai. To malaman wasu daga ciki tabbas na Allah ne, wasu daga ciki kuma suna yin abubuwan da suke so su yi. To amma akwai lokaci nan gaban ta kama a faɗi sunan wane a ce ya je ya yi kaza da ya sai da talakawa, dole za a yi bayani. Dole ne nan gaba idan wannan ta kama a bayani, wane ga abin da ya, wane ga abin da ya. Shi sa wallahi ni nan da kake gani na a yanzu a gurin datar da nake da ita ba ta wasa bace. Amma lokacin fito da data bai yi ba. Za mu fito da data a lokacin da ya kamata mu fito da data da iznin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.